الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ورحم محمد وآل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وبارك على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata wanda muka kasance a cikin wannan majalisi mai tarin albarka, a watan majalisi na gidan Baba Doka a wannan unguwa na Jahun, a yau 21 ko ga watan Sha'ban, wanda ya daidai da 2 ga watan March ko 2 ga watan March shekara ta 2024 a miladiyan Annabi Isa, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, na cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duba da irin yanayi na social media da kuma wayoyi, mu kuma muna gani kamar yadda abubuwa suka ɗauke wa mutane hankali yanzu, musamman muna da yara, at the same time kuma mu ma yanzu muna riƙe wayoyi. So wayoyin da muke riƙewa kuma kana live, ka san ka da live ɗinka da baya gaba baya baya. Yayi. Wannan wayoyi da muke riƙewa wayoyi ne wanda ya afka mutane cikin tashin hankali sosai, wanda kowa yau hankalinsa na tashe akan a handset ko akan wannan abu. Kowa hankalinsa na tashe a kansa. Ana da'awa da shi, ana sata da shi, ana zina da shi, ana luwaɗi da shi, ana maɗigo da shi, ana dukkan wani abin da muka sani da wannan. Connections na alkhairi, kasuwanci, everything, ba abin da ake ba abu yi da wannan wayan. Wanda so tarin yawa mun mutane da yawa sun jahilci wannan wayar, sun jahilce shi. Kina zama da mijinki ya kashe aure ya fi a ƙirga. ‘Ya'yanki sun lalace da waya, ke karan kanki kin lalace da waya. Muna ganewa? Yau abin da zan mana magana a kai shine ba salon da'awa da ita wayar. Salon da'awa da ita wayar, tunda nan majalisi ne na almajirai. Ko ba haka ba ne? Salon da'awa da ita wayar. Mun sani cewa Allah subhanahu wataala yana cewa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafuran. Allah subhanahu wataala ya halicce mu akan hanyoyi biyu, ko mu gode wa Allah ko mu kafirce wa Allah, babu ruwan Allah. Wannan ana magana ne akan ni'iman da Allah subhanahu wataala ya mana. Idan muka fuskance shi ta hannun dama, ni'ima ce. Idan muka fuskance shi ta hannun hagu, halaka ce. Muna ganewa? Dama kuma a rayuwa mun sani duk abin da Allah subhanahu wataala ya mana akwai positive aspect of, akwai negative aspect. Saboda Allah subhanahu wataala ya halicci wuta, ya halicci aljanna. Wannan ya kamata mu sani. Saboda duba da yanda wannan wayan yake destroying yau, ya hana mu azkar, ya hana mu sallah akan lokaci, ya ɗauke mana hankali, ya mai da mu mahaukata, ya mai da mu abubuwa daban-daban. A maimakon mu fuskanci hanyar da zai taimaka mana wajen tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wajen ya zame mana tsira, ya zame technology ya faru, ya zame mana sauƙi a cikin al'umma, ya zame mana hanya ce ta mafita al'umma, sai muka yi amfani da shi kuma yana nema ya zame mana hanya ta halaka, hanya ta da na sani. Wannan shine dalilin da yasa za mu yi magana a kansa yau. Ya kamata mu sani cewa shi salon da'awa a kafafen sadarwar nan da ake magana ya kasu kashi-kashi. Muna ganewa? Ya kasu kashi-kashi. Kashi na farko shine akwai videos. Video wanda muka sani cewa za ki iya turawa. Yanzu misali gashi nan muna zaune a nan, video da muke magana duka ɗaukawa ake. Yanzu wannan live ake ɗauka, ana tura shi a Facebook, ana ganin shi live. Video ce, da'awa ce kuma ake da ita. Haka ne ko ba haka ba ne? Na biyu akwai sauti. Sauti wanda za a ji malamai ne sun yi wa'azi, sai a sa kuma sauti a background, su kuma su ji sauti. Yana wanda za mu zauna a ɗaki, kina wanke wanken ki, kina sharan ki, ki sa audio ki, kina jin wa'azin malamai daban-daban daban-daban daban. Amma saɓanin haka, wata me take ji? Wata waƙa take ji.
Haka ne ko? Wata tana jin wani labaran Hausa da aka mai da su cikin takardar nan, ko ba haka ba ne? Ke haka ne ko? Wata ta ɗauki nata kawai ta mai da shi labarai ne kawai take ji. Na uku, akwai rubutu. Wasu suna sending rubutu ne, in hadisai sun samu a majalisin makaranta ne za a tura, malami ya yi karantarwa, kin ya karatu, za a tura, za a karantar. Wani lokaci za ki samu littattafa ne ma ake tuttura wa ɗalibai saboda su karanta, ya zama hanyar sauƙi. Mun gane wannan? Sa'an abin na huɗu shine akwai hotuna. Hotuna zai gaya mu yanzu misali idan kaman za a yi lecture a wani guri, za a sa hotuna. A za a yi lecture a wuri kaza, malam wani zai kaza, malam wani, watakila da yawa ma ba san malam wani ba, ba san malama wace ba misali, amma in aka placing hoton su za a sani, eh, wannan malama wace ne kaza kaza, ai na taba ganin ta lokacin da za ki wa'azi kaza, kin taba ganin ta ma ina a hoto. Mun gane wannan? Sannan ana iya announcement da hoto and what have you. To, tsarin mu'amala ta hanyar da'awa, ya kamata mu sani, abin da ya kamata mu sani shine waɗannan mutane da suka yi wannan wayan da muke magana, mutanen da suka yi waɗannan, wanda suka ƙirƙira wayannan, majority of them ba musulmai ba ne. Kuna ji? Ba ma kiristoci ba ne ma tukunna. Da yawan su ma ba su da addini. Kwata-kwatan su da wayan mutanen da yawan da suka yi wannan wayan, da yawan su ma ba su da addini. Kun gane ko? To saboda ba su da addini, amma kuma suna kula da parental control. Parental control ɗin shine muna maganan wane ne? Yan minors. Yan minors su ne yara da ba su kai su riƙe wayan nan ba. Sun sa a cikin wayan nan, an sa inda za a riƙa controlling ɗin wayan nan. Inda yara za a bayan da za su yi in suna da waya su shiga wani wuri da ba a sani ba. Amma majority iyaye da suke zaune su ba su san ma ya ake operating wayan ba, balle ki san yaron ki na ɗauke da babban waya, ina ne ya kamata ya shiga, ina ne bai kamata ya shiga ba. Mun gane? YouTube ɗin a what have you, akwai YouTube ɗin yara wanda daidai da shekarunsu ne, wanda za ki gani ko yanzu kamar cartoons da muka sani, cartoons na yara ƙanana, mun sani mu je mu ba su Tom and Jerry. Wasu cartoons ɗin yanzu da ake kallo, yara suke kallo a cikin cartoons da muke kalla, za a samu cewa har ana koya inda ake mu'amala a cikin cartoons, kuma cartoons ne. Ke kuma uwa kina zaune, kin ɗauka cewa wannan cartoons ɗin da muke magana, wannan cartoons ɗin da ake magana, kina gani kamar kawai an sanya cartoons ɗin ne kawai tunda na yara ne, ake ɗauka na yara ne. Har a koya musu yadda ake luwaɗi a cikin wannan cartoons ɗin, a koya musu yadda ake shaye-shaye, a koya musu abubuwa daban-daban. Ke kawai kina gani yara suna kallon cartoons ne, halin ki ba halin kanki ba zai kai wurin ba, so baki sani ba. So out of it, duniyar musulunci ta fito da wasu irin cartoons su kuma sai ta yi wani My Ilm. My Ilm aka sa cartoons ne. Wannan My Ilm din kuma yana ba da tarihin annabawa. Cartoons ne zaki gan shafin shi, yana koya wa yara yadda ake azkarai, yana koya wa yara yadda ake addu'a na kwanciya, na tashi daga bacci, yadda za su fighting shedan, yadda za a ba su kamar za su yi sadaka, yadda za su yi kyauta, rowa ba kyau, irin waɗannan abubuwa. Ire-iren wannan, ina da wani yaro yanzu idan ya ɗauka ya san inda zai buɗe, zai buɗe, kuma za ki gan shi duk yadda kika yi da shi, da ikon Allah kika sa masa waƙa zai wuce. Zai wuce, because shi abin ya riga ya shaku da shi. To kin ga yau da gobe da mun koya ma yaran mu irin wannan, tunda ko mun ki ko mun so wata rana dole su sa hannu su ɗauki wannan wayan. So wannan ya kamata mu controlling. Mu mun zauna ba mu mai da hankali ba akan ƴaƴanmu, ba mu mai da hankali akan ƴaƴanmu ba har suka afka. Dalilin da yasa shine ba mu tsaya mun yi magana ko kuma ba mu tsaya mun nemi ilimin wannan wayan ba tukunna kafin mu afka kansa. Kawai burinmu shine a ganmu da babban waya ko a ganmu da waya kawai muna abubuwan da muka ga dama, kawai muna babba mu da ilimin sa, kawai mun afka. Kamar mutum ne ai ya shiga cikin business, ki shiga cikin kasuwanci, kasuwancin da kika shiga ba abin da ya dame ki, me ake a kasuwanci, me ba a yi a kasuwanci, ba abin da ya dame ki, kawai kin shiga ciki, kawai kin afka, kin zo kin shiga uku a ciki. So wayan da aka samu sai ki tambaya me ake nufi. Yanzu misali, bari baku misali, wani misali guda ɗaya. Dukkan mutane da suke hawa Facebook, majority suna ganin an buɗe group da sunana. An buɗe group da sunana. Yau ɗin nan na samu calls, na samu calls ɗin mutum biyu, ɗaya da safe, ɗaya da yamma. Hankalinsu a tashi, ana amfani da sunana a Facebook, amma kuma ba ni ba ne. Ba na Facebook ne. Ni ba na Facebook. Duk wanda ya sani ni ba na Facebook, ban taɓa Facebook ba, ban san ma yadda ake shiga Facebook, ni ba na Facebook. Mun gane wannan? Amma kun ga an yi amfani da hotona da satan fasaha, ana amfani da ni. Mun gane wannan? Abu na biyu shine musulmi idan zai yi waɗannan kafafen abu ya lazumci gaskiya, ya zamanto musulmi ne da zai lazumci gaskiya, ya lazumci gaskiya a zancensa. Mu zamanto masu lazimtan gaskiya. Kar mutum ya zamanto mai ƙarya. Problem ɗin shine Ki zo ki zauna kawai dan kawai an ce duk abin da kika wani za a zo a ɗauka, za a yi cutting ɗin labari. Misali, idan aka ɗauki labari, za a yi cutting from somewhere. Idan aka cutting ɗin wannan labarin, ke baki san inda ya fito ba. Lokacin da aka ɗauki full story, baki san yaya cikakken labarin yake ba, amma kawai za a yi cutting, ke ki zo ki ɗauka, ke da kika tura ƙaryan da aka yi jajjima mutane ko yau mutane illa, ba kowa ba ne yake da wannan laifin, ke ce mai wannan laifin.